أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke yin bayani akan magunguna da kuma fa'idoji waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtuka waɗanda suke damun al'umma. To a yau wannan fa'ida da za mu yi bayani, fa'ida ce ita ma ɓangaren abin da ya shafi mazakuta ta ɗa namiji. Kuma wannan fa'ida dukkan wata matsala ta mazakuta, kowace iri ce, rashin ƙarfi ne, rauni ne, saurin inzali ne, saurin kwanciyar gaba bayan an kawo ne, ƙanƙancewar gaba ne, rashin girman gaba ne, ƙarancin mani, duka insha Allahu za a iya amfani da wannan fa'idar kuma za ta magance dukka waɗannan matsaloli da muka lissafa. Kuma wannan fa'ida ba ta da wahala. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine za a samo tufa, tufa apple kenan. Sannan abu na biyu za a samo man habbatus sauda, amma man habbatus sauda ka tabbatar ka sai original mai kyau. Kar ka zo ka sha man kuli a tunaninka ka sha man habbatus sauda ne. Saboda haka a samo mai kyau domin a samu tasiri idan an yi amfani da fa'idar. Kamar yadda nake faɗa, wasu lokutan za a yi maganar magani ko fa'ida, mutum zai ji ta yadda ya kamata, amma wajen haɗa ta ya haɗa ta shi ma yadda ya kamata, amma abubuwan haɗawan sai a samu wani an samu ba wanda ya kamata shi za a haɗa ba. Sai ka ga ya ce ya yi, ya yi, ya yi yanda kuma aka ce, amma babu biyan buƙata. To wasu lokutan abubuwan da ake nema ɗin wasu akan samu kuskure. Saboda haka a riƙa ƙoƙari ana nemo waɗanda aka tabbatar masu kyau ne kafin a yi amfani da su. Da farko idan aka samo tufa, za ka samo babba guda ɗaya, sai a yayyanka ta ƙanana ƙanana, a samu ruwa kofi ɗaya, sai a haɗa a yi blending, ma'ana a haɗa a markaɗe kenan, a niƙe. Bayan an markaɗe ba za a tace ba, sai a juye a kofi. Sannan za a kawo man habbatus sauda, sai a zuba rabin teaspoon, ma'ana rabin ƙaramin cokali, teaspoon ƙaramin cokali irin na ƙarfe wanda ake shan shayi da shi. Ƙarami, za a ga bai kai cokalin take away irin na roban nan girma ba. Yana nan ƙarami ne sosai, to rabin shi za a ɗiba, sai a zuba wannan man habbatus sauda ɗin a cikin wannan apple ɗin da aka markaɗe, sai a juya sosai. Za a sha wannan haɗin da safe ne kafin a karya, ma'ana da safe kafin ka ci abinci sai ka sha. In ka sha bayan minti 30 sai ka ci abinci. Sannan da daddare ma bayan ka ci abinci za ka sha. Haka za a riƙa yi. Amma wannan fa'idar ana so a yi amfani da ita sau biyu a rana na tsawon kwana 21. Kwana 21 za a yi amfani da ita, amma insha Allah wannan fa'ida tana da matuƙar tasiri. Sannan kar ka yi amfani da ita na ƙaramin lokaci ka ce baka samu biyan buƙata ba. Ka yi ta tsawon wannan lokaci da aka faɗa. Insha Allahu bayan wannan lokacin duk wata matsala da kake da ita ɓangaren mazakutarka za ka rabu da ita. Wannan fa'ida ce permanent, ma'ana rabuwa ake da matsalar baki ɗaya, ba temporary ba, ma'ana wanda zai dawo daga baya ko kuma iya lokacin da kake amfani da ita na iya lokacin za ka samu kuzari. A'a, permanent ne. In ka yi amfani da ita ta kama jikinka, ta magance maka matsalolinka baki ɗaya, kuma insha Allahu za ka daɗe ba tare da ka yi amfani da wata fa'idar ko kuma amfani da wani magani ba. Saboda haka ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan fa'idar, sannan an amfana kar a manta a riƙa turawa group na ‘yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana mu amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu akan abin da ya shafi kowace iriyar larura ko kuma wata cuta, zai iya kiran nambar waya 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a rubuta a tura mana ta WhatsApp, ko a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada ku manta za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu akan website namu www.maijalalainitv.com. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.